Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. Wani rahoton hukumar leƙen asirin Amurka ya karyata ikirarin shugaba Trump da ma'aikatar tsaronsa Pentagon kan cewar sun lalata baki ɗayan shirin nukiliyar Iran bayan muggan hare-haren da suka kai a ƙasar. Hukumar yaƙi da halasta kuɗaɗen haramta ECOWAS ya ba ta ce rashin haɗin kai ya haifar da ƙarin matsalolin tsaro a Najeriya da Nijar. Gwamnatin Sudan ta zargi Kenya da baiwa mayaƙan RSF tarin makamai. To jama'a, assalamu alaikum. Alamu na nuna cewa an cimma nasara a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta da shugaban Amurka Donald Trump ya jagoranta tsakanin Iran da Isra'ila. Gani yadda babu wani ɓangare daga cikin masu rikici da juna da ya kaiwa wani hari. Lamarin da ya kawo yanzu ake ganin sun kawo ƙarshen yaƙin nasu. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
A jiya Talata ne dai yarjejeniyar ta fara aiki bayan sanar da tsagaita wuta da shugaba Donald Trump ya yi a cikin daren Litinin. Kuma tuni kowane ɓangare tsakanin Iran da Isra'ila ya yi ikirarin samun nasara a yaƙin na kwanaki 12 da suka yi, inda Amurka ta taimakawa Isra'ila wajen kai hari cibiyoyin sarrafa makamashin uranium ɗin Iran. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai Trump ya yi ikirarin cewar Amurka ta yi amfani da manyan bama-bamai wajen lalata shirin Iran na ƙera makamin nukiliya. A wata zantawa da aka yi da wakilin Trump a yankin Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff a cikin daren jiya Talata, ya ce duk da cewa ba kai tsaye ake tattaunawa tsakanin Amurka da Iran ba, amma kuma ana samun ci gaba wajen cimma yarjejeniyar zaman lafiya ta tsawon lokaci. Dama dai a ranar 13 ga wannan watan ne Isra'ila ta kai hari cibiyoyin sarrafa makamashin nukiliyar Iran, sannan kuma ta kashe mata manyan kwamandoji da kuma masana kimiyyar nukiliya. Sai dai 'yan sa'o'i kaɗan Iran ta maida martani kan cibiyoyin tsaro da biranen Isra'ila.
To wani rahoton hukumar leƙen asirin Amurka ya ce manyan hare-hare da shu'uman bama-bamai da Amurka ta kai kan tashoshin nukiliyar Iran a Fordo da Natanz da kuma Isfahan ba su lalata baki ɗayan shirin ba kamar yadda shugaban Amurka da ma'aikatar tsaronsa suka yi shela. A cewar rahoton, hare-haren da cewa an yi amfani da fasaha da kuma bama-bamai mafi haɗari a duniya ba su yi mummunan lahani ga shirin Iran na sarrafa makamashin nukiliya ba. Hasali ma binciken ya ce illar da harin na Amurka ka iya wa shirin na Iran na tsawon watanni ne kawai. Wannan rahoton da ya sha bamban da ikirarin da shugaban Amurka da ma'aikatar tsaronsa Pentagon suka yi kan cewar sun lalata cibiyar nukiliyar Iran. Sai dai shugaba Trump ya ce an fitar da rahoton domin nuna gazawarsa, alhali babu gaskiya a tattare da shi. Sojojin Isra'ila sun halaka mutane 46 a zirin Gaza jiya Talata yayin da suke tsaka da karɓar tallafi, kamar yadda majiyoyi da dama suka tabbatar. Wannan harin na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na ciki da wajen ƙasar ke sukar tsara rabon kayan tallafi da wata hukuma wadda ke samun tallafi daga Amurka ke yi. Kakakin ƙungiyar kare fararen hula a yankin Mahmud Basal ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai FP cewa mutum 21 sun mutu ne a harin da Isra'ila ta kai wajen rabon abinci a tsakiyar Gaza, sannan wasu 150 suka jikata. Ɗaya harin wanda ya laƙume rayukan mutane 25 Isra'ila ta kai shi ne a makamancin yanayi a kudancin Gaza. To ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumar yaƙi da halasta kuɗaɗen haram a ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO da ake kira YABA ta ce rashin haɗin kai a tsakanin ƙasashen yankin na daga cikin dalilan da suka sa aka gaza toshe hanyoyi da 'yan ta'adda ke samun kuɗaɗe domin gudanar da ayyukansu. Shugaban hukumar ofishin hukumar na YABA a Lagos da ke Najeriya, Timothy Melaye, shine ya bayyana wakilin haka a gefen taron bita da suka gudana a birnin Lagos. Ga kaɗan daga cikin bayaninsa.
Kamar yanzu a ce Najeriya tana da boda, tana raba ƙasa da Niger, tana raba ƙasa da kamar Cameroon da sauransu. Dole ne ƙasashen nan su samu haɗin kai a yi aiki tare a yi rage wannan ta'addanci. In ba su aiki tare ba, za ka zo wani za su zo su kawo ari a Sokoto, su wuce ta Lela su shiga Niger. Za su yi aiki a Niger ko a Niamey ko a wani ƙasa aka su gudu kuma su dawo cikin Najeriya su zauna. Saboda haka ƙasashen za su samu haɗin kai, a samu abin da Bature suke kira joint patrol tare da ƙasashen nan, sojojin ƙasashen guda biyu su haɗa kai a yi fara da shi, wannan zai rage. Na biyu, abin da zan ce shine sa cewa in ba ana su samun kuɗi ba, Ba za a samu nasara ba. Saboda kifi ba ya zama in ba ruwa, 'yan ta'adda ba su ya zama in ba kuɗi. Aikin da suka samun kuɗin da suke aiki da shi, za su sayi bindiga, za su sa bomb, za su samu mashin su siya, za su siya mai. In ba kuɗi ba su yin aikin nan. Lalle mun nemi hanyar da ake samun kuɗin su, a kashe wannan hanya,